Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya matsa ya sauka daga mulki. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya ƙagara ya sauka daga mulkin Najeriya kamar yadda ya sha nuna a baya, inda yake bayyana cewa da ya matsa ya sauka ya kuma matsa ga ranar 29 ga watan Mayu domin miƙa mulki ga magajinsa. Shugaban ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi a ganawar bankwana da jakadiyar Amurka mai barin gado a Najeriya Mary Beth Leonard a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Talata. Buhari ya bayyana haka ne da ya mayar da jawabi ga jakadiyar kan tambayar da ta yi masa, kamar da jaridar Daily Trust ta ruwaito. Shugaba Buhari shi ma mai barin gado ya ƙara da cewa da yana son ya koma ya mayar da hankalinsa da kula da gonakinsa da kuma dabbobinsa sama da 300 a Daura idan ya sauka daga mulki. Buhari, wanda ya nuna gamsuwa da irin sha'awar da 'yan Najeriya suka nuna kan dimokuraɗiyya ta hanyar wanda suka zaɓa a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na tarayya da kuma zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jiha. Ya ce lallai dimokuraɗiyya ta bunƙasa a ƙasar. Ya ce mutane sun fahimci ƙarfin iko da suke da shi, wanda idan aka ba su damar yin zaɓe cikin walwala da kuma adalci, ba wanda zai gaya musu abin da za su yi. Na yi farin ciki da yadda wasu 'yan takara suka faɗi a zaɓen, in ji shugaba Muhammadu Buhari. Ya ce sakamakon canjin kuɗi da gwamnatinsa ta yi, ba a samu kuɗin da za a ba wa masu zaɓe ba, wanda kuma ya ce duk da haka mutane sun karɓi kuɗi kuma sun zaɓi abin da ya kamata. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya ji daɗi kan yadda bai yi katsalandan a zaɓen ba.